Ba Ni da Zaɓi, Babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Dukkan kalamansa suna sauka cikin kunnenta har zuciyarta. Kowacce kalma tata tana shiga kunnuwanta da matuƙar muhimmanci da tsada, sannan tana jin daɗinsu. Amma a fuskarta sai ta matse tana ƙoƙarin tashi daga jikinsa. A hankali ta ce, "Yau za ka koma wa matarka, don haka ka hanzarta kar su Abba su yi jiranka." Ɗan tsaye ya yi yana kallonta. Shi fa gaskiya bai san yacce zai ƙare da maganar komawa Alawiyya ba, domin a yanzu muradinsa ya dawwama da Wujudani ɗinsa. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Sai na dawo." Ya miƙe yana gyara kayan jikinsa yana kallonta. A hankali ta gyaɗa masa kai bata ce komai ba. Ya ɗan yi jim yana kallonta ya ce, "I love you." Ya juya ya fice inda ta bi bayansa da kallo. Ta sauke ajiyar zuciya ta furta, "I love you too, mijina." Ta saki wani murmushi tana ɓoye fuskarta kamar wanda wani ya ganta. Tun da ya ƙaraso ya hango motocin gidansu 'yan uwansu ne da matansu a motocinsu, sai Abbansa da mahaifiyarsa, sai Anty Shafa da Marwa ƙarama a ɗayar motar. Suna ɗan nesa da gidan kakanninsa, da alama shi kawai suke jira. Duk sun firfito suna jiran fitowarsa, inda ya fito a hankali ya nufo su kai tsaye ya gaisa da 'yan uwansa, ya gaisar da iyayensa. Tun da ya fito Mom ke kallon yanayin fuskarsa, a ƙasan zuciyarta tana addu'ar Allah ya taƙaita fushinsa ko ɓacin ransa. Ƙwarai ta yi mamakin zuwan nasa ma, domin sosai yake fushi da kakanninsa. Gabanta ne ya faɗi daidai lokacin da suka kusan ƙarasawa ƙofar gidansu. Ta hango wasu tsofaffi biyu a ƙofar gidan, saman kujeru na ƙarfe suna magana a tsakaninsu, suna zantawa, da gani aminan juna ne. Gabanta ne ya faɗi daidai lokacin da ta fahimci mahaifinta ne da mahaifin Abba a zaune a inuwa ɗaya suna magana, ba ta faɗa ba. A hankali Aladaini ya kama hannun nata na hagu, domin Abba ya jimƙe na daman nata, don ƙarfafa mata gwiwa suka nufi gidan su Marwa. Ja ta yi ta tsaya jikinta ya kwashi ɓari ɗan nesa kaɗan da su, wanda su kuwa hankalinsu gaba ɗaya ya yo wajen su Marwa, suna kallon mutanen da ke nufo su cike da haiba. Tsaye mahaifin Marwa ya yi yana ƙare musu kallo. Shafa ce yake gani da wasu mutane. Hakan ya saka shi ba da hankalinsa sosai har yana ɗan miƙewa, don daga gani baƙin gidansa ne. A hankali Shafa ta kamo hannun Marwa ta ɗan jawo ta ta ce, "Ki nutsu anty." Tana gama faɗa ta jawo ta ta nufo iyayensu da ita. Tsaye ya yi yana kallon Marwa, fuskarta sak ta matarsa lokacin 'yar ƙuruciya, sai dai ita da ɗan tsayinta, sannan yanayin jikinta luwai-luwai, hakan na nuna hutu ya zauna mata. Ƙara kallonta yake ya faɗa duniyar tunani. Kaf cikin 'yan uwa da 'ya'ya yarinya ɗaya ce ta yo wannan kamar, yarinya mafi soyuwa a zuciyarsa, wacce a da ƙiyayyarta ya maye soyayyarta, daga baya soyayyarta ta dawo sabuwa fil a cikin ransa, sai dai kunyar mahaifiyarta da ita kanta ya hana shi wani yunƙurin. A hankali ya matso kusansu ya ɗago hannunsa, wanda abin tsufa ya saka fatar ta ɗan yi jajja da ita. A hankali ya kai hannunsa wajen fuskarta, wanda tsoro ya saka ta rufe idanuwanta ruf, ta fashe da wani irin kuka, don a tunaninta marinta ne zai yi. Ta kai ƙasa tana ƙanƙame jikinta, sak irin abin da ya faru a lokacin da ya farga cewar ciki ne a jikinta. Muryarsa ce ta shiga ɗarɗarwa da dukan hannayensa yake nuna ta ya ce, "Mama na, Marwa." Da sauri ta ɗago da kanta tana kallonsa. A daidai wannan lokacin har su Aladaini sun ƙaraso ganin tana kuka. Da sauri ya maimaita, "Marwa na ce, Marwa na." Yana faɗi yana ƙoƙarin tashinta daga tsugunnen yana tura hannayen samarin da ke ƙoƙarin tayar da ita. Duk ya rikice ya ce, "Ku daina taɓa min Marwana. Marwana ke ce? Marwana ina kika shige kika bar mu? Dan mun yi fushin zuciya sai ki manta da mu? Marwana ina kika shige kika bar mu?" Dukkansu sun cika da mamakinsa. Wani farin ciki ya lulluɓe su. Daidai lokacin mahaifinsu Aladaini ya ƙaraso da sauri yana faɗin, "Marwa da gaske ke ce? Ina ɗan uwanki Marwa, ko ya rasu ne? Ina ya shige Marwa? Kuka tafi kuka bar mu?" Rige-rigen tattare shi suke jikin Abba, inda bakunansu ke furta "Subhanallah, Subhanallah." Tallabe shi Anwar ya yi yana ƙoƙarin fitar da shi inda Abba ya dakatar da shi, ya yi umarnin su fice asibiti kawai. Hakan kuwa aka yi, duk suka ɗugunzuma suka nufi asibiti da Aladaini.
Wanda kwata-kwata ba ya numfashi. Likitoci sun karɓe shi inda suka yi ƙoƙarin ganin numfashinsa ya daidaita, ya dawo daga sumar da ya yi, kafin su bincika su ga dalilin sumar, da kuma abin da zai magance maimaituwar hakan. Sun ɗauki lokaci kafin suka mayar da shi ɗakin hutu, suka buƙaci ganin iyalinsa ko iyayensa. Abba ne ya miƙe ya bi bayan Dakta, domin har zuwa wannan lokacin ba a kawo matan nasa ba. Jamal ne ya je ɗauko su da kansa. Abba ya jima kansa a ƙasa yana sauke ajiyar zuciya. Daman ya san hakan ne za a faɗa ɗin. Aladaini ya cika zurfafa damuwa. Kwata-kwata ba shi da saurin shafa abu a zuciyarsa. Irin hakan kuwa ba shi da kyau ga mutum ɗan adam. Dole ne za ka rayu cikin farin ciki da kuma baƙin ciki ko wane ne kai. Sauke ajiyar zuciya ya kuma yi ya ce, "Insha Allah Dakta, za mu ci gaba da yin iya ƙoƙarinmu don ganin ya rage zurfafa abu." Dakta ya ce, "Idan kuka yi hakan da yardar Allah zai daina irin sumar nan, domin ciwon bai yi mugun shigarsa ba. Za a iya magance hakan tun kafin ya shige zuciyarsa." Abba ya amsa wa Dakta ya miƙe ya fito. A ƙasan zuciyar Abba ƙwarai ransa a mugun ɓace yake da irin zuciyar yaron nasa. To mai Aladaini yake nufi da irin haka ne? Idan har ya kasa karɓar ƙaddarar rayuwarsa, ya kasa yin haƙurin da yake so a yi masa. Dubansa ya kai wajen Mom wacce duk ta fi kowa damuwa, sai matansa da Wajidani kanta ke ƙasa, ba za ka fahimci ainihin abin da ke ranta ba. Alawiya a gefen Mom ita ma fuskarta ƙarara ta bayyanar da tashin hankalin halin da mijinsu ke ciki. 'Yan tsofaffin ya mayar da dubansa wajensu, sai ya ga kowannensu ya yi mugun tsurewa, da alama kowanne yana tuhumar kansa ne. Wannan rana da ya dace ta kasance masa babbar rana, ranar da suka samu farin cikinsu ya dawo, iyayensu suka karɓe su, sai ga shi tana ƙoƙarin ƙarewa da wani tashin hankalin. Murmushi ya yi ƙoƙarin saki, ya ƙaraso wajensu yana sauraron ɗimbin tambayoyinsu, wanda kowanne buƙatarsa ya ji abin da Dakta ya faɗa, wanda yake damun Aladaini. Abba ya murmushi ya ce, "Ba wani abu ba ne mai tashin hankali, kun dai san Aladaini da saka abu a rai, hakan ne ya tayar masa da hankali." Alawiya ba zato ba tsammani ta ce, "Mai ya saka a ransa shi kuwa? Mai ke damunsa bayan matsalar kakanninsa, wacce ya jima bai nuna ba sai yanzu da wannan ta tare?" Ta ƙarasa maganar tana nuna Wajidani a wulaƙance. Aisha ta kamo hannun Wajidani ta saka tafin hannunta cikin nata, irin kar ta ɗaga hankalinta nan. Da mamaki Abba ke ɗan kallonta sai ya juyar da kansa ya basar, ya ci gaba da faɗin, "Dakta ya ce idan har aka kwantar masa da hankali ciwon bai wani shige shi ba, don haka mu yi ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Allah ya ba shi lafiya." Alhaji Muhammad da ke sauraron duk abin da ya faru ya ɗago ya kalli Abba ya ce, "Abdulkadir daman ba shi da lafiya ne?" Abba kam kansa ya sadda a ƙasa, domin yana jin nauyin faɗa masa dalilin suman Aladaini. Amman ya zai yi? A hankali ya ce, "Eh Abba, daman yakan ɗan yi irin hakan. To yanzu ma tashin hankalin da ya saka wa kansa ne na zuwa wajenku da muka yi. Yana tunanin wani abun daban shi ya sa har hakan ta faru. Amma dakta ya ce abin bai yi nisa ba, don haka kar a ɗaga hankali." Kansa kawai yake ɗan girgizawa, a ƙasan zuciyarsa kuwa hawaye ne ke zuba. A hankali ya ce, "Mun yi wa kanmu, mun horar da yaron da ba laifinsa ba tun kafin ya shigo duniya. Mun kasa ɗaukar ƙaddarar da Allah ya hukunto a kanmu. Mun guji kunyar duniya mun ɓata wa mahaliccinmu. Mun kori yaranmu a lokacin da suke buƙatar mu don kawai son zuciya irin tamu." Da sauri Mom ta ƙarasa ta kamo hannayen mahaifinta tana girgiza kai don ganin duk yadda ta so hana hawaye zubowa daga idanuwansa sai da suka zubo. Ta ce, "Abbana, ai ɗan adam ɗin kenan. Mukan aikata laifi kala daban-daban. Babban laifinmu idan ba mu tuba ba. Shin dama ɗan da aka haifa ya isa ya riƙe iyayensa a rai komai girman laifi? Abbana, tun kafin ku gama yi mana laifi muka yafe muku, domin mun san ku ma hakan ne. Dukkan abin da ya faru rubutacce ne, ba wanda ya isa ya kauce wa faruwarsa. Rashin lafiyarsa Allah ne ya ɗora masa, ba wai don ɗanku ba. Abba, don haka na roƙe ku da ku cire komai a ranku." Ta ƙarasa tana shatatar hawaye. Anwar ne ya matso ganin duk iyayen nasa ba wanda zai baiwa ɗan uwansa haƙuri. Abin da an jima ana jiran ranar, kuma ta zo a haka. Sannan duk mutane na shige da fice, wasu suna kallo wasu kuwa sai su fice. Ya saka su yin gyaran murya ya ce, Abba, ina ganin a taƙaita koke-koken nan haka, a samu waɗanda za a bari wasun kuwa mu je gida a shirya a dawo ko? Abba ya ɗago kansa ya jinjina irin ya amince da hakan, sannan ya shiga bayar da haƙuri. Sun ɗan sami natsuwa amma ba wanda yake da alamar zai tafi ya bar ɗan uwansa. Alawiyya zaune take kusa da matar Anwar. A ƙasan zuciyarta tana cike da wannan lamari. Ƙwarai ta sani kyan Aladaini da arzikinsa ya kai ta aurensa, amma tun da aka ɗaura masa aure da Wujudani take jin tsantsar ƙaunarsa da kuma kishinsa. Hakan ya saka take mugun ƙara ganin baƙin surukanta, domin duk laifinsu ne, su ne suka aura wa mijinta wata, bayan suna zamansu lafiya. Ita yanzu babban burinta ta gan shi komin fushi take yi masa kwana biyu na yana kwana ɗakin Wujudani, amma a yanzu kam ba za ta iya komawa gida ta bar shi haka ba, ba za ta iya samun natsuwar zuciyarta ba. 'Yan uwansa duk su tafi su bar mata shi, ta yi jinyar mijinta. Abba ya kai dubansa wajensu gaba ɗaya. Can ya nisa ya ce, "Wujudani, ku tashi a kai ku gida ku je ku kimtsa sai ku yi shawara cikinku wacce za ta dawo ta kwana asibitin." Tun kafin Wujudani ta yi magana Alawiyya ta ce, "A'a, ta je kawai. Sai ta kwana a gidan, ni zan tsaya na kula da shi." Tana maganar ne tana miƙewa ta ɗan ƙara gaba kusa da ƙofar ta tsaya, ta ba su baya. Halayya dai na haushinsu take ji matuƙa. Abba ya girgiza kai ya ce, "Ku mu je kawai." Haka suka bi umarnin Abba ba don sun so ba. Jamal da Aisha ne suka kai Wujudani har gida. Suna tsayawa Wujudani ta tsare Aisha da ido, irin yadda take yi idan tana cikin tashin hankali kuma tana son magana da 'yar uwarta. Aisha ta kalli Jamal. Daidai lokacin Wujudani ta fice a motar kawai ta shige falonsu. Aisha cike da natsuwa ta ce, "Yayana." Jamal ya yi murmushi yana kallon ta ya ce, "Shi kenan yau Jamal sunansa maraya." Aisha ta sakar masa da murmushi mai sanyaya zuciya. A hankali ta matsa ta yi hugging ɗinsa, ta manna masa kiss a kunci, kafin ta ƙara masa wani a leɓensa ta ce, "In dai Aishan Jamal na raye insha Allah ba zai yi maraici ba. Mu je kawai idan hankalinka ba zai kwanta ba." Murmushi ya yi ya shafa fuskarta ya ce, "Ke ce Mar'atu Saliha Aisha na. Ki je kawai zan dawo na ɗauki abina idan hankalin antinmu ya kwanta." Aisha ta sakar masa da murmushi ta ce, "Na gode mijina." Shi ma murmushin yake har ta ɓace wa ganinsa. Yana jin daɗin yadda take girmama shi. Sosai yake jin ta a ransa. Aisha na shiga ta tarar da Wujudani sai kai kawo take a falon. Ta cire hijabin, dogon gashinta mai ruwa na jar fata sai yalwa yake, yana bin bayanta, domin a tufke yake har ƙarshensa. Idanuwanta kuwa sai wuluk-wuluk suke, wannan kalar mai shigen na maciji, sai yawo yake, farin kuwa ya ɗan canza launi. Gaba ɗayanta a firgice take, hankalinta a wajensa. To masu saurare, bari mu dakata a nan.